Welcome to the Jala Hausa Novel. Please, duk sabbin zuwa channel ɗin nan su danna mana subscribe, sannan su danna alamar kararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Takari Takari kashi na 29, Zainab Idris Makawa rubutowa. Idan kin tafi can zaki dinga amfani da ita saboda Saudiya ba su bari mata su yi tuƙi. Murna zan yi ko farin ciki, sai kawai na ji bakina na ta zuba masa godiya, ya ce ni ba na son godiyan nan, kin fi kowa sani. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, a halin yanzu cikin kashi na 29 na littafin Takari za mu ci gaba da labarin. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. A'a, mu je. So kawai nake ki so ni fiye da komai, fiye da yadda kike son kowa da komai a duniya. Sai zuri'a masu albarka da nake so ki yi ta bulbulo mini da su. Daga ƙarshe ina so in kasance namijin da ya fi kowa dace a wurin gado, wurin gyaran gado. Murmushi na ɗanyi na ce masa insha Allahu zan kwatanta hakan kuwa. Murmushi shi ɗin ma yayi a ran shi ya ce ba dai wayo ba Fatima. Sosai a wannan karo dai ya matse ni sosai inda ya ce Fatima, ba ni da wani guri yanzu a rayuwata ko kuma wani buri da ya wuce na samu zuri'a masu albarka. Idan dai har kika mini haka zan matuƙar gode miki a rayuwa. Wannan maganar da ya ne ƙara kashe mini jiki, ya bani tausayi sosai. Ban san lokacin da na ƙara shigewa jikin shi ba na rungume shi. Ji ne na nemo bakinsa na haɗa da nawa wuri guda. Can wata duniya muka tsinci kanmu, inda ni ma na tsinci kaina wata duniya mai matuƙar wani irin yanayi mai nuna kalar kore shar-shar wanda yake sa ka manta da kowa da komai naka a duniya. Fatima sai godiya take ga Allah Ubangiji Subhanahu wa ta'ala da wannan baiwar da ya yi mata lokaci guda. Matsalar ta guda ɗaya shine yanzu mahaifiyarta da ‘yan uwanta idanunta ne kawai ya nuna irin wani yanayi, suna cikin wani hali yanzu, wa ya san halin da suke ciki. Don haka yau lokacin da ta tuno su kawai sai gashi ta kasance cikin rashin walwala da jin komai da komai na jin daɗi da take da shi ya fice mata a rai baki ɗaya. Lokacin da Sharif ya fita zuwa ma'aikatar su na Abu Abdallah ne ya dawo masaukin su, hannun shi riƙe da jakar shi ɗauke da laptop ɗin shi da sauran takardu, inda ya ƙariso gare ta. Ganin da ya mata a wannan yanayi ne yasa ya rufe su da sauri ya je gare ta. A gabanta ya durƙusa ya kamo hannunta ya ce me kuma ya faru Fatima, menene matsalar ki, faɗa mini. Duk sai tambayar ya ruɗar da ita, nan da nan idonta ya ciko da hawaye. A hankali Sharif ya ƙara hankalinsa ya ƙara tashi ka ce Fatima, kada ki mini haka please, faɗa mini meye damuwarki. Farin ciki shine kawai, farin cikin ki shine nawa, dan ke ce kusan duk kwanciyar hankali da farin ciki na. A hankali na ɗan zame jikina daga nashi tare da tunanin da nake ina tunanin mahaifiyata da ƴan uwana, ban san halin da suke ciki ba a can su, ni ina nan cikin jin daɗi da walwala da daular duniya. Ba ƙaramin dukan zuciyar shi maganan nan yayi ba, saboda ya san cewa gaskiya ta faɗa. Shi ya kamata yayi wannan tunani kafin ta masa magana ya san yadda zai yi, amma abubuwan da suka sha masa kai ne yasa bai mata ba. Kwantar da hankalinki Fatima, da zaran Allah ya sauke ki lafiya zan kai ki har san ki je ki gansu. Akwai shirin da nake miki akan hakan, ki yi haƙuri dan Allah. A haka dai ta mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali, ta saki jikinta suka ci gaba da kwasar gara. Ba ƙaramin soyayya Sharif yake nuna mata ba. Kayayyaki da ya siya mata na alfarma kuwa abin ba a cewa komai, shiru suturu ne masu tsadan gaske wadda ya siya mini, irin kaya ne na manyan mata da kuma kayan manyan matan Larabawa masu tsadan gaske. Wasunsu suna haɗe da alkyabba mai haɗi da hula, sai dogayen riguna different design masu kyau da ɗaukar ido ko ina kuwa ga sunan masu kyau. Haka zalika takalma da jakunkuna kala-kala. Ita da kanta ta ce masa kayan nan sun yi yawa fa saboda cika ido da suka mata. Ga kayan bebi kuwa tamkar masu shirin buɗe shago masu tsadan gaske. Murmushi yayi da ta ce masa kayan nan sun isa haka, ya ce Fatima, shigarki ta alfarma ce, shigarki cikin sutura ta alfarma shine mutunci na. Ban da wani buri a rayuwata bayan na kyautata wa iyalina da ƴan uwana. Wannan kenan cikin littafin Takari Takari kashi na 29 wadda ya samu rubutowa daga Zainab Idris Makawa, yayin da ni ɗan Hamza na karanto muku shi nake cewa mu je zuwa domin jin cikakken labarin Fadima 'yar Takari. Jirgin da zai sauka a birnin Madina a daren Laraba muka shiga.
Salim ne ya zo tarbe mu, shi da wasu mutane biyu, cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Ban gane su ba. Kallo guda kawai za ka yi wa Sharif kasancewa ya samu lafiya da hutu. A wani murjewa da ya ɗan ƙara da kaurin jiki, ga wani haske da ya ƙara. Muna haɗa ido da Salim na gaya mini wani kallon mamaki tare da murmushi. Mun gama clearing na komai, muka fito cikin airport ɗin nan da motoci uku muka jeru a hanya zuwa gida. Katuwar pickup ɗin da ke bayan mu aka loda mata kaya, sai dai a shaƙe take fam da kaya. Muna tafiya da Salim na ta zolaya na, yana ta mamakin kyan da na ƙara a cikin lokaci ƙanƙani. Ina jin abin da yake faɗa, ba na iya bashi amsa a lokacin saboda a gajiye nake. Ga wani irin baccin da yake damuna da ya sauko mani da kasala. Maimakon ma mu tafi gidanmu inda muke, sai na ga mun yi parking a wani kyakkyawan gida mai matuƙar kyau da girma sosai. Bayan gama daidaituwar motan, a lokacin Sharif da ke gefe na waigo ya kalle ni. Ya ɗan duko daidai setin kunne na tare da ce min, "Welcome to your new house, Fatima." Da sauri na mai da duba na gare shi tare da tunani kala-kala. Kallo na yayi da mamaki. Kawai ya ɗaga min gida alamar eh. Kallon shi ne ma na yi cikin jan numfashi wadda na ji kamar ya tsaya min saboda mamakin jin wai wannan gidan a ciki zan zauna. A zuciyata na ce, ni Fadima ɗiyar Inna Kudu, ni ce zan shiga wannan katafarin gida mai kyau haka? Ginin gidan ya kai gini, maganan gaskiya. Kowa ya san yadda gidajen Saudiya suke da kyau da tsari da fasali, tamkar ba hannu ne yake gina su ba. A hankali na fito daga motar, ya fito inda nake, riƙe hannuna cike da kulawa da so da ƙauna, muka shige gidan gami da sallama. Kallon mamaki kawai na bi gidan da shi saboda tsaruwan da gidan ya yi. Motsin da na ji alamar akwai mutum a gidan ne sa na yi saurin kai kallo na gefen da na ji motsi don ganin waye. Hakan ne daidai da fitowar maman Umar da take ƙoƙarin buɗe falon gidan domin mu shiga. Dan mu kai ido biyu, da sauri na ja hannuna daga na Sharif na nufe ta da murna. Muka rungume juna cikin jin daɗi da farin cikin ganin juna. Kafin na mata wani magana, na ga Salimat rungume da Asma'u tana mana lale marhaban. Ban san lokacin da na sake maman Umar na rungume su ba. Gyaran muryar da Sharif ya ne ya sa muka ɗan waiga. A tsaye yake inda na bar shi, hannun shi cikin aljihu, kallon mu yake cike da alamar na bi a hankali. Kallon da ya mini kenan. Su kuma su Salimar sun tsaya ne baki ɗaya suna min wani irin kallo cikin mamaki. Murmushi kawai ne musu gami da ƙarisawa ga kujerun da ke falon na zauna. Ganin kallon yayi yawa ne yasa na kalli kaina tare da mamakin me suke kallo a jikina ne. Me suka gani ya canza haka suke min wannan kallo? Cikin nutsuwa na kalle su na ce, "Anti Salimat, wai menene kuke ta min wannan kallo haka?" Kan su bani amsa, Amal ta faɗo, muka rungume juna da sauri. Tana zuwa ta faɗo jikina, muka ɗan ƙanƙame junanmu cikin murna da annishuwa haɗi da jin daɗi. A lokacin na ga Ummi a tsaye a bayan Amal da murmushi tana faɗin, "A'a, tafiyan dare ne kuka yi haka? Ai kuwa lallai kam sai dai a jirgi." Tsamtsam na ƙariso gare ta saboda kunyarta da nake ji, na rungume ta. Hakan nan muka hau murna inda gida ya dawo cikin jin daɗi da farin ciki muke ta murna. Ganin da Ummi ta yi mini a gajiye nake ne yasa ta ce ya kamata in je in huta kafin lokacin sallah. Kowa ya ce gaskiya ne. Sabuwar wani katon bedroom mai ɗauke da kayan alatu iri-iri ne aka kai ni. Mamaki ne ya cika ni jin cewa wai shine ɗaki na. Cikin mamaki da kuma nuna hankali nake karewa ɗakin kallo. Fitan Amal ne bani damar cire kayan da ke jikina domin a gajiye nake. Sharif da ya shigo ɗakin a lokacin shi ma a gajiye yake saboda ɗan ɓata lokaci da muka yi a jirgi daga Dubai kafin mu zo da kuma can jira da muka yi. Ta bayana ya zo yana ƙoƙarin tada ni in taya ni cire rigar kai. Da ya ga ya cire saura brazier ne kawai, sai ɗan bujan cikin nan ne da ya sa na sa ɗan ƙyalle. Rigar kuwa bayan na gama komai yana saman gado na ɗauka na sa jikina. A lokacin na fahimci cewa wai fa wai ɗaki guda za mu kwana da ni da Sharif. Tirƙa shi ana yin ta, ga Ummi, ga Salim, ga Amal, ga Salimat, ga sannan a ce ɗaki guda za mu kwana cikin gida guda. Gaskiya da sake ba zan iya ba. Ya fahimci me nake nufi sarai, sai dai ban isa nuna ba wadda ba wadda zan je na yi wa magana. Yana fitowa ban ɗaki ne, ina zaune bakin gado, sai da ya ce mini ban gaji ba ne da tun ɗazun ban kwanta ba. Na san dai cewa ba zan iya wanka a wannan daren ba.
Sai kawai na ɗan ɓata rai na ce, "Ni fa gaskiya ɗakin Amal zan koma." Kan na yi wani magana sai kawai na ji ya kwantar da ni ta baya a hankali, ba don raina ya so ba. A haka dai ya ci kwikwiye ni ta ko'ina, na haƙura na kwanta tare da shi ɗaki ɗaya. Duk da gajiyan da muka kwaso, hakan bai sa mun kasa farkawa da wuri saboda sallan asuba kan lokacinta ba. Sai dai ina idarwa na ƙara kwanciya, wani bacci mai nauyi ya ƙara ɗauka ta, inda farkawa kawai ne daga baccin nan. Ina farkawa na yi bacci, na shirya a doguwar riga irin ta matan Brazil. Rigar ta kasance light blue ne, har ƙasa ta kai mini, sai dai hannuwanta shira-shira ne, a bubbuɗe kuma suke. Bayan komai ne ya kasance yana da sulɓi da yauƙi rigar, hakan ya sa ‘yar gelinta na ɗaura a kaina. Bayan na ci abinci na ƙoshi, a lokacin ne nake tambayar ina Anti Falmata. Amal ke shaida min cewa ta koma gida bayan wucewar mu da kwana 3. Ban ji daɗi da ta wuce bana gari ba, domin Salimar da take gefe na ne take ce min, "Fadima, kin ga kuwa yadda kika ƙara girma da fari da kyau? Kin yi wani irin kyau, sai ka ce irin matan nan da muke kallon su a TV ko mu ji labaran su a littattafan su dan Hamza da su Sadiq." Murmushi kawai na yi mata na ce, "Ai ke dama kullum haka kike cewa idan kin kwana biyu baki ganni ba. Gaskiya wannan na daban ne yau, ba kamar na kullum ba. Allah sai ka ce an yi miki wani famfon girma hakan nan." Mai yiwuwa famfon girman aka yi mini. Dukkan mu muka sa dariya baki ɗaya. Bayan mun dawo ba mu daɗe ba, Sharif ya koma bakin aiki. A halin yanzu arzikinsa sai ƙara bunƙasa yake, kamar daga sama ake masa ruwansu. Ikon Allah kenan. A halin yanzu ‘yan uwan haihuwansa su Suraj ma a ƙarƙashinsa suke aiki, yana taimaka musu. Duk hasada da baƙin cikin da Hajiya Mama take nunawa, hakan bai hana shi ya jawo su cikin arzikinsa ba, domin su ma sun gane gaskiya a yanzu, sun shiryu, tun da dai wayayyu ne, ba irin su Hajiya Mama da jahilci yawa kanta ba. Mahaifinsu kuwa ya ji daɗin wannan kara da Ahmad ya wa ‘yan uwan nashi, domin kuwa ya sha albarka matuƙa a wajen shi, da fatan alheri ga wannan tsoho. Hankalina a kwance na ci gaba da harkokina. Kwanaki kaɗan ya rage mu gama jarabawar mu. Gashi dai mun gama za su tafi, da zarar mun gama za su tafi Najeriya domin ɗaurin auren Amal da Almustapha da za a yi a can mahaifarsu. Amal ɗin kuwa, a ranar da na samu wannan labari, a gaskiya na yi farin ciki sosai, saboda na san cewa Almustapha mutumin kirki ne ƙwarai, kuma gaskiya Sharif ya yi ƙoƙari sosai, ya yi masa da baibayi, ya kuma yi ƙoƙari da ya bashi ‘yar uwar haihuwarsa da ya aura. Almustapha mutumin ƙasar Sudan ne, gurin aikinsu da Sharif guda ne, yana zama a matsayin yaron Sharif ne. Hakan ne sai shakuwa ya shiga tsakaninsu da yarda da aminci, har abin ya zamo musu kamar zumunta mai ƙarfi tsakanin. Shi dai kawai sai dai in ce ni ban sani ba. Amal dai ashe sun daɗe da soyayya da Almustapha, ashe ni ce ban sani ba. Wani irin rana ne ake fantsamawa a wannan gari, wadda yasa duk wadda ka gan shi sai dai ya samu wurin ɓuya saboda zafin rana. Don hakan ni ma na fito daga exam kenan, na kira direba na ce zo ya kai ni gida. Don haka a cikin wannan ranar na dawo makaranta a gajiye saboda nauyin cikina da ya fara mini girma, ga zafin ranar da ake yi. Ina shiga gida na faɗa ɗakina da niyyar tuɓe kayana don watsa ruwa. Aziza na tarar da ita a ɗakin, ta yi ɗaiɗai kan gadona tana waya, hankalinta kwance, da mamaki malala a fuskata nake kallon ta sororo. Allah ne ya bani ikon karanto addu'ar neman tsari da kariya daga duk wani sharrin da ke tare da ita. Cike da daurewa na mata sannu da zuwa, hannu ta ɗaga min ba tare da ta ce min komai ba. Ganin da na yi wani irin kallon wulaƙancin da take min ne na juya da niyyar fita daga ɗakin, na ji tana cewa, "Kada ki yi gigin cewa za ki ƙara tako wannan ɗakin, domin ya zamo ɗakina." Da ƙyar na lalubo na juyo cikin nutsuwa wuri guda na ce mata, "To yi haƙuri, ban san cewa kina ciki ba." Na dawo baya na rufo mata ƙofar ɗaki. Duk da gajiyar da na ɗebo, ruwan zafi kawai nake buƙata. Nan na biɗe su na rasa lokaci guda. Wani irin duhu na fara gani na tashin hankali ga yanayin da nake ciki, domin ganin Aziza babu alheri a rayuwata. A hankali nake tafiya cikin doguwar rigar nan da kuma koridon da ke sada mutum da sauran ɗakunonin cikin gidan, zuciyata cike da tausayin kaina, saboda dama na san mijin wa na aura. Daga Aziza har Nafisa sun san halin su Na san halin su sarai. Jikina baki ɗaya yayi sanyi, na rasa me yasa ma nake cikin wannan yanayi. Ina zan dosa? Maman Umar sai ta faɗo mini a rai, na tafi wurinta. Ita ɗin ma ta taso da sauri take ce min cikin harshen Larabci kada fa in nuna ma Aziza na damu da zancenta a ɗakina ko kaɗan. Ta gyara mini ɗaki guda da ke ɓangaren mu. Murmushi na yi mata mai ƙarfi, na ce mata babu komai, rayuwa ce ai. Maman Umar ce ta jagorance ni zuwa ɗakin da duka iri ɗaya ne da wadda ma na baro ɗin komai, sai dai bambancin kalan kayan da ke ɗakin ne, kayan shi ne kawai. Ko wankan da nake yi ma da sauri ban yi ba, nake son yi ban yi ba, na faɗa gado na kwanta hankali kwance. Ashe tun fitata tana kallon mu saboda duk abin da muke. Dariyar mugunta ta yi ta koma ɗaki bayan ta ƙare wa ɗakin da nake ciki kallo komai. Hakan kuwa ta yi mamakin yadda Sharif ya haukace akan ƙaramar yarinya haka lokaci guda. Me wannan yar ƙwailar yarinyar take da shi wadda ita ba ta da shi da yake rawan kai a kanta? Zan yi maganinta da ita da wannan cikin da yake rawan kai a kai za ta bar, sai na barar da cikin nan kowa ya huta. Domin ta riga ta sha alwashin cewa ba za ta bar garin nan ba sai ta ga cewa ta halaka cikin da ke jikina ni Fadima. Idan ya so ta san yadda za ta yi ta raba wannan aure da ke ikirarin cewa ya daɗe da aure ba da saninta ba. Ni ko tun da na ga Aziza kawai ta zo sai nake tsoron cin komai na gidan, duk da maman Umar tana iya ƙoƙarin ta wurin ganin cewa tana kula da duk wani taku da kuma ƙullin da Aziza take yi a kaina. Gurin Salimar nake yawan zama da cin abinci na kan in dawo gida. Kafin in tafi school ko zan biya in cika cikina a gidan tafan kafin na wuce. Haka zalika bayan mun tashi kuwa zan je gidanta in cika cikina. Maman Umar ta san tana kwaso mini duk kayan buƙatata ta kawo mini cikin ɗakina. Ita ce ta kwaso mini kayana da ke wancan ɗaki. Ganin da Aziza ta yi cewa duk wani kullin da take yi babu nasara ne yasa ta sake min fuska faran-faran. Duk da dai yarinya nake, hakan bai sa na amince da shimfiɗar fuskan sharrin da take kulla mini ba. Satin Aziza guda a gidan, maman Umar har Amal sun san cewa maman Umar kai duk gidan banda maman Umar babu wanda ya san cewa ba a ɗakina nake zama ba. Gashi kusan koyaushe kuwa muna tare da Amal. Ban taɓa faɗa musu cewa Aziza a ɗakina take ba, sai a yau da Amal ta zo gurina amsan hand dryer ɗina saboda nata da ya samu matsala. Da sallamar ta shige ɗaki yadda kuwa take a kullum. Ganin mutum ta yi saman gado tim kamar an tara kayan wanki wuri guda. Duk da ta san cewa ciki gare ni, amma dai ban kai hakan ba ko kwatan hakan ba kuwa. Da mamaki ta iso har bakin gado tare da karewa Aziza kallo cike da tsana da ƙiyayya. Take mata kallon raini da wulakanci. Ta juya ta karewa ɗakin kallo tsaf. Ta fahimci babu alamar da ya nuna cewa ina kwana a ɗakin nan. Da sauri ta fice waje zuwa wurin Ummi domin ta faɗa mata. Bata fa ganni a cikin ɗaki na ba, sai dai Aziza da ke kwance. Maman Umar ne ta ɗauko mini abin breakfast wadda ta kasa ta tsare a cikin kicin, domin kuwa ko gusawa bata yi ba sai da ta gama komai ta kawo mini tukunna. Ina zaune daga ni sai doguwar rigar bacci na hakan har ƙasa mai yar guntun hannu da tamkar shimi. A hakan ta zo ta same ni, kusan tare suka shigo da Aziza. Ina gaban miro da waya a hannuna. Da mamaki da masifa Amal take mini wani irin kallo. A hankali maman Umar ta aje abincin saman wannan ɗan stool ɗin da take ƙoƙarin gyarawa. Amal sai ta faɗo, "Fadima, ban gane ba, shin da yardanki Aziza ta zauna a ɗakin ki ko kuma menene? Saboda me zaki dawo wannan ɗaki ki bar mata wancan?" Murmushi ne mata, na jawo teburin abincin da ke gabana wadda na daɗe ban ci abincin gidan ba. Kafin na bata amsa, maman Umar ta kwashe yadda duk aka yi tun ranar da Aziza ta iso muna school. Ummi ta ce a kai ta ɗakin da Sharif ya ce a dinga ajiye baƙi na gida, amma sai ta ce ita ɗakin Sharif ɗin take buƙata. Ɗaki guda muke ciki. Ta ce to ita ma nan za ta sauka inda Sharif yake. Ta ce mata ni ce kuma mai ɗakin, sai cewa ta yi wai na koma ɗakin baƙin mana. Ɗakin Sharif nata ne ita da shi. Fatima ba ta kai matsayin da za ta zauna inda ta je inda take zama ba. Da sauri Amal ta juya cikin fushi ta bar ɗakin nawa. A daidai ɗakin Ummi ta tsaya, rai a ɓace take maida wa Ummi abin da ke faruwa a gida. Hankalin Ummi ya tashi matuƙa don san bata zaci hakan daga Aziza ba. Ina kwance ɗaki na, kwana 2 ban shige school ba.
Bayan na gama abin da nake ne, na koma na kwanta saboda in samu na ɗan huta. Jin sallaman Ummi ne kamar daga sama, na yi mamaki ƙwarai, inda na nuna mata hakan a fuska na. Na miƙe zaune daga kwanciyar da na yi, ina gaida Ummi da ke ƙoƙarin zama kan kujeran da ke ajiye cikin ɗakin. Shiru kawai ya biyo baya a zaman da ta yi. Can ta kira sunana ta ce, "Menene yasa kika bar wa Aziza ɗakin ki, alhali kin san cewa wadda kike ciki shine ɗakin ki halal halal malal? Saboda ko wannan gidan ɗin an yi shi ne saboda ke aka gyara shi aka yi komai. Idan har ba za ta zauna inda mai gidan ya ce a bata ba, menene zai sa ki fito? Dan ni ban ga abin da ma ya dawo da ita wannan gari ba, tunda Alhaji Ƙarami baya ƙasan nan. Ban san zaman me take ba." Sai da na bari Ummi ta kai ƙarshen zancenta tukun saboda girmamawa. Kaina na ƙasa, na ɗago kaina da ya raurau da alamar kuka, na ce, "Haba Ummi, babu komai, nan ɗin da nake ma ai babu matsala komai. Ummi, kin san dai matar Sharif ce ita ɗin ma, ita ne ta cancanci zama a wannan ɗaki ba ne ba. Kin san cewa aure na da Sharif nufi ne na Ubangiji, ni fa ban kai in zamo matsayin matarsa ba." Ummi ta ce, "Asha Fatima, aure fa ba shi da bambanci da aure. Wannan wani irin magana kike yi ne? Aure muƙaddari ne daga Allah. Idan har kika ce haka, to baki yadda da ƙaddarar Allah ba, kuma baki gode wa ni'imomin da ya miki ba na cikin aure." Hakika a hankali in ce, "Na gode wa Allah mana Ummi, daga godiyan da nake yi ne har ya kai ga haka." Dan murmushi irin na manya Ummi kawai ta ce, "Yaro dai yaro ne Fadima. Waɗannan kishiyoyin naki da kike gani ba su san Allah ba a rayuwarsu, so don haka ba su aiki da maganar Allah. In ba shi ba gaskiya ba ta yi maganan gaskiya ba. Wannan babu abin kunyar da zai sa wai a rage mata ko kuma wai saboda Allah, dan ba ta san Allah ba. Kowa ya san cewa ba ɗakin ta ba ne, ɗakin ki ne. Son zuciya ne irin na marasa tsoron Allah, wadda yanzu ba sa tsoron gamuwarsu da Allah. Aida tana da imani ko tausayi a halin da kike ciki, da ba za ta miki haka ba." Amal kuwa tana waje sai faman kiran layin ɗan uwan nasu take, bata same shi ba. A ƙarshe ne ta samu layin shi inda ya shiga. Bayan sun gaisa, ta maida mishi da yadda abin da ke faruwa. A nan ne ma a yanzu ya san Aziza tana Saudiya sati guda, inda ya yi ihun mamaki sai da Amal ta ji sai na faɗa mata cewa ina Toki, muna ƙoƙarin ganin mun kammala kayanmu, an sa kwantena an turo mana da su ga baki ɗaya. Maimakon Amal ta ji yayi magana, sai ta ji ya ma kashe layin baki ɗaya. Ɗif take ji. Haushi ne ya ƙara kama ta, ta kalli wayar ta yi tsaki ta ce, "Idan fa yayanmu ba zai iya kula da ɗaukar wannan amanar ba, to gara kawai ya saki 'yar mutane, don kada waɗannan mahaukatan matan nashi su cutar da ita. Tunda dai kowa ya sani duk sun fi ni wayo da sanin duniya dukansu, kuma ni ce ƙarama." Aziza na ɗaki hankalinta kwance, sai waya take ta yadda za ta samu ta ci sa'a da nasarar lalata cikin da ke jikina ko ta wani hali, sannan ta ga bayan wannan auren kafin ta bar ƙasan. Wannan takaitacce kenan. Har yanzu muna nan a cikin littafin Takari Takari, kashi na 29, wanda kuma a halin yanzu alhamdulillah zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon barka ga Hajiya Fatima, wato maman Yusuf, na ƙaruwa da ta samu na ɗa namiji. To Allah Ubangiji ya raya ya sa cikin addini ne, muna yi miki barka. Jirgin dare biyo zuwa Saudiya, a Riyadh ya sauka, daga Riyadh kuwa mota ya ɗauka zuwa Madina. A Madina tafiya ne mai nisa zuwa gidanmu. Mu dai kan mun tashi ne kawai muka ga bako, domin mun san saura sati guda ya dawo ko kuma kwana 10. A tsaye nake a bakin dressing mirror na ina gyaran jikina saboda ina so na yi sammako zuwa wurin Salimar don cin abinci. Na tashi da jin yunwa sosai. A hankali ya turo ƙofar ɗakin cikin kayansa na coat wadda ke sakale a kafaɗan shi. Hawa hannayen shi zube cikin aljihun wando yadda ya saba. Waigowa na don ganin wadda ya shigo ɗakina. Kafin na ƙarisa juyawa, hanci na ya sanar da ni saƙon Sharif. Mamakin ganin shi ne a wannan lokaci da safe haka. Na san cewa ba ta Madina ya landing ba, dan Salim ya da Salim ne zai ɗauko shi duk dare. Hankali ya tako har zuwa inda nake tsaye, ya zo ya rungume ni ta baya.
Yana ƙoƙarin juyo da ni don ya yi facing ɗina da kyau. Cikin siririyar murya na ce mai, "Sannu da zuwa, ya hanya?" A lokaci guda ɗan murmushi ya daidai lokacin da ya manna bakin shi kan nawa tare da faɗi a hankali, "Wani zan sa a yi miki cikin wanne zan amsa miki cikin gaisuwar taki?" A lokacin maman Umar ta turo ɗakin don kamin abincin breakfast, ta koma da baya da sauri tare da faɗin, "Mu yi haƙuri." Bata san yana ciki ba, hasali ma bata san ya dawo ba daga tafiya. Ganinsa kawai, ganin hakan ne bai sa ya sake ni ba, duk da nauyi da kunyan da ya kama ni. Ta koma baya tana mai ba da haƙuri ta ja ƙofa. A lokacin ya ƙara matse ni a jikin shi sosai, inda yake shan ƙamshin jikina yana limshe ido, amma sai na ɗan janye jikina daga nashi a hankali cikin hikima. Ya ɗan tsaya sororo yana kallo na. Na juya da niyyar in ɗan gusa daga gare shi kaɗan, sai na ji ya riƙo hannuna ta yadda ba zan iya juyawa da kyau ba. Ƙoƙari ya mu haɗa ido, amma na kasa saboda gaskiya ba zan iya ba, don har yanzu mugun nauyi da kunyar Sharif nake ji. Amma ya za a yi, Sharif ɗin ne ke ta danne ki ai. Murmushi yayi ya kalle ni cikin tausayi ya ce mini, "Biki murnan dawowa ta ba kenan." Na ɗago da sauri na kalle shi na ce, "Saboda me kace haka?" Ya ce, "Na ji kamar haushi kike ji, haushi na kika ji, ban baki tausayi ba, domin ko babu komai yana da kyau ki san cewa ina buƙatar kulawar ki sosai a yanzu da ciki na fara girma ɗin, kuma gashi wata 'yar balliza. To shikenan, 'yar ƙarama da ni zaka zo ka takura mini." A lokacin ne ya ƙare wa ɗakin kallo da nake ciki, ya ja wani mugun ajiyar zuciya tare da tausayina da ya ƙara kama shi lokaci guda, ya ji bai kyauta ba. Sai da ya tsaya jin ɗan tunani da nazari, sannan ya rasa abin da zai ce, kawai ya sakar mini hannuna. A daidai wannan lokaci, rana na farko da na ji kunya ta kama ni da nauyi kenan, shi ma haka a ran shi. A da dai bai ɗauki abin wai dan ya aure ni zai sa ya ji wani abu a kaina ba, sai gashi ƙaramar yarinya da ni wadda yake ji yake gani kamar ba ta da wayo tana batun wucewa da lissafin shi. Yau da yana jin kunyarta da nauyinta sosai, don ya san cewa an raina mata hankali da yawa, kuma bai isa ma bata isa ta ce za ta ɗau mataki a kai ba, ko ta kira shi da faɗa mai abin da ke faruwa ko da a waya ne. Kenan ta bar mai hukunci a hannun shi. Ya ji wani irin yanayi a ran shi, ya ce, "Kada Allah ya kama ni da laifin wannan yarinya fa." Gama wannan tunani ke da wuya, ya samu bakin mirror ya zauna ya facing ɗina. Cikin son mu haɗa ido yake har yanzu, duk da na gane nufin shi, sai na ɗago kaina. Ni kuwa ƙoƙarin gyara nifal ɗina kawai nake ba tare da na kalle shi ba. Lokacin ya ce, "Fatima, lafiya kika dawo wannan ɗaki da zama?" Da mamaki na ɗago kaina a hankali don kallon shi, tambayar da ta zamo min ta renin wayo. Gani nake a hakan ɗin. Ya ƙara maimaita tambayar shi. Na ɗago kaɗan da sanyin murya na ce mai, "Babu komai." Yanayin muryar da na yi magana da ita ne dole za ta ba mutum tausayi. Ya ce, "Me yasa kika dawo ɗakin nan na tambaye ki? Can ya fiye miki, nan ya fiye miki can ne, ko kuma menene? Ko don kin ga ba wani abin da aka sa sosai don jin daɗin ki?" Shiru na yi, sai kuma na ga kamar ai bai san cewa Aziza na gidan bai sa yake mini wannan muguwar tambayan ɗin da nake jin ta har cikin raina. Zinai ya ƙara riƙo hannuna karo na biyu ya ce min, "Ko ɗakin bai miki ba ne?" Na yi raurau da ido kamar mai shirin kuka na ce, "Matarka ce a cikin wancan ɗakin, ta yaya zan zauna tare da ita bayan ta ce wannan ɗakin bai dace da ni ba, saboda ɗakin ku ne kai da ita ku kaɗai, ita ce matarka. Hasali ma ita sam bata yadda da cewa wai ka aure ni ba ne, ba ta da wannan tabbacin." Cike da hasala gami da miƙewa ya ce, "Menene yasa ba za ki kira ni ki faɗa min cewa Aziza ta zo garin nan ba, domin na zo na san me zan yi a lokaci? Kin san cewa Aziza za ta iya cutar da ke, ba ta da tausayi bare imani a rayuwarta, ba ta san Allah ba." Na ce, "Ban yi zaton cewa za ta iya kaiwa har war haka a garin ba, don haka shi yasa ban kira ka ba, saboda na ɗauka cewa za ta tafi bayan kwana 2." Dogon numfashi ya ja tare da ƙoƙarin cire necktie ɗin da ke wuyar shi. A lokacin ne na kalle shi na ce mai, Ai babu komai, tun da ita baƙuwa ce, idan ta gama abin da take ai kaga tafiya za ta yi ko? Wannan kalamin nawa da na yi ne yafi komai nauyi a tare da shi. Wani gumi ne ya fara keto masa, ya rasa abin da zai ce mini. Tagumi ya ja ya zura mini ido tare da nazarin wasu abubuwa daga zuciya. A hankali na ce, ka yi haƙuri don Allah, ina son na ƙarisa shiryawa, zan fita makaranta. Sharif ya ce, Fatima kenan, wannan haƙurin da kike yi shi yake matuƙar ɓata min rai da bani kunya da nauyinki. Ki daina bani haƙuri, ke ce ya dace a bawa haƙuri tun da zaluntar ki Aziza ta yi. Ke da ɗakin ki, wai ki tashi kina wani abin da ba shi ba, kika fita kika bar mata ɗaki, kika dawo nan sai ka ce wata baƙuwa ko wacce ba ta da iko a gidanta. Wannan gidan fa naki ne, don ke na sayi wannan gidan, saboda farin cikin ki na yi wannan gidan na saye shi. Ina Dubai na yi komai. Ita gidanta na Dubai da Abuja, don ta ce ba za ta zauna a Saudiya ba saboda zafi da yanayin garin bai mata ba. To menene? No, kin ga zamana a nan saboda ke ne. A nan Allah ya tsara min arziki na yake. To don haka ba zan lamunta ba. Dole in gyara wa iyalina inda za mu zauna domin rayuwa ta ‘yan uwana cikin kwanciyar hankali. Murmushi ne mai nuna alamar baƙin ciki a zuciyar mutum. Ban cancanci ka bani haƙuri ba Sharif, saboda ko can na san rayuwar da za ta biyo baya kenan a gare ni daga matanka. Babu wacce ban san abin da ba za ta iya yi daga cikinsu ba. Duka duka ni dan Hamza baki san abin da zan iya yi ba. Mu je zuwa littafi na gaba.